أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan gida, muna ƙara yi wa kowa fata alkhairi da ƙara kasancewar mu a wannan lokaci. Insha Allah, cikin ikon Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka saba a har kullum, muna ƙara yi wa kowa fatan alkhairi ya ƙara kasancewa a wannan gida. Kuma kamar yadda muka saba shine muna kawo sirrika masu muhimmanci a wannan gida insha Allah, wanda suke taimaka ma 'yan uwa ta hanyoyi daban-daban. To insha Allah yau mun zo da wani bayani na musamman, ko in ce wani sirri na musamman, wanda yake insha Allah bayani ne akan abin da ya shafi lamarin aure insha Allah. Wannan lamarin aure, wannan bidiyo kamar yadda muka masa laƙabi shine irin matar da ya kamata kowa ya aura. Sannan sanin burjin ku kafin aure yana da matuƙar muhimmanci sosai. Wannan shine abin da muka ma bidiyon mu laƙabi da sauransu insha Allah. To irin wannan matar da ma'ana mutum ya kamata kowa ya aura shine, kafin mutum ya yanke shawara yin aure, ya kamata ya bi wasu matakai da yawa waɗanda kafin ya yi wannan auren, saboda gudun samun matsaloli na rayuwa. Kowanne ƙaddara Allah subhanahu wataala idan ya ƙaddaro ma ita, baka iya kauce mata sai ta hanyar addu'a. To saboda haka ne, maimakon ka je ka auri matar da za ku zo kuna samun saɓani, ita ba ta jin daɗin zama da kai, kai baka jin daɗin zama da ita, gara ka yi bincike akan lamarin kafin ka yi aure, ma'ana kafin ka aure ta. To insha Allah za mu yi bayanin a kaɗan daga cikin waɗannan abubuwa da yardar Ubangiji insha Allah. A sanin burjai, abin da ya shafi kamar mu ce abin da ya shafi na al'ada, ko sanin wasu hanyoyi waɗanda suke za su taimaka mutum wajen zamantakewar aure cikin sauƙi insha Allah. Akwai hanyoyi da yawa waɗanda ake bi domin gane mace ta gari, ko gane macen da ya kamata mutum ya zauna da ita saboda zamantakewar da za su yi. Akwai hanyoyi na shari'a, akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo, sannan akwai hanyoyi na al'ada ko na yanayin zamantakewar da kuke yi a yankin ku. Idan ka duba wasu yankuna yanzu, ko abin da na ɗauka na al'ada shine akwai gwaji da ake yi, gwajin jini kafin a yi aure. Dole za a gwada jinin macen da na namijin kafin a yi aure. To kaga wannan hanya ce wacce take al'ada ta tanadar da ita, duk da ina cikin abin da yake yana daga tsarin abin da ya shafi shari'a na addinin musulunci, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nunin cewa idan mutum zai aure, ya kamata a ƙa'idoji da za a bi iyaye su kalla su gane cewa su tabbatar da lafiyar shi mijin da kuma macen. To insha Allah za mu yi bayanin waɗannan abubuwa ma wanda muka zo da su a cikin wannan. Akwai abubuwan da za mu bayani na shari'a da kuma wanda suka zo na al'ada ne. Na al'ada shine wanda muka ɗauka akan burji. Dole ne kowane mutum ya san burjinsa akan auren da zai yi, saboda wasu na da yawa suna tambaya menene burji. Burji, abin da ake nufi da burji shine wata hanya ce da ake gane ɗabi'un ɗan adam, ta yadda za a san halayensa da ɗabi'unsa, wani lokacin har da kamanninsa. Don haka Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam babu wanda zai fita daga ɗabi'u guda huɗu. Ɗabi'un su ne kamar haka. Ɗabi'un, ma'ana ɗabi'un kowane mutum, akwai ɗabi'a ta farko, ita ce ɗabi'ar nari, wato ɗabi'ar zafi. Akwai ɗabi'ar turabi, wato shine ɗabi'ar ƙasa. Akwai ɗabi'ar hawa'i, wato shine ɗabi'ar iska. Sannan akwai ɗabi'ar ma'i, wannan shine ɗabi'ar ruwa. To duka waɗannan ɗabi'u ta hanyar su ake gano abubuwa da yawa. Ta hanyar su za a gane mutum, mutum zai ce ga ma'ana za a gane mutum matar da zai aura. Sannan ta hanyar wannan ɗabi'a ake iya gane mutum matar ma'ana da zai zauna da ita. Ta hanyar wannan ɗabi'a ake iya gane halayen mutum gabaki ɗaya insha Allah. Sannan ta hanyar wannan ɗabi'a ake gane cewa mutum wani irin sana'a ma ya kamata ya riƙe a hannunsa ya dinga yi. To insha Allah wannan za mu bayanin su dalla-dalla da yardar Ubangiji. Insha Allah za mu bayanin su akan abin da ya shafi aure da yardar Ubangiji. Wannan shine bayanin da za mu yi a bisa wannan da yardar Ubangiji insha Allah. Idan ma'ana kafin, kamar yadda muka faɗa shine, kafin mutum ya yi aure, abin da ya shafi shari'a, ya kamata mutum ya san wasu matakai guda uku. Ma'ana na farko shine mutum ya yi istihara, wato neman zaɓin Allah daga wajen Allah subhanahu wataala. Sannan mutum ya yi sallah raka'a biyu, kamar yadda ya zo a hadisin Jabir ɗan Abdullahi daga ruwayar Bukhari a hadisi na 1166. Bayan ya yi sallama zai yi addu'a, ma'ana zai yi addu'a domin samun alkhairi a cikin abin Cikin ikon Allah da yardarsa. Sannan abu na biyu shine mutum ya nemi shawara daga wajen masana addini da ɗabi'u da halayya da gogayya da harkokin aure domin su ba shawara bayan sun saurare shi sun ji irin tasa buƙatar, wanda yake shawara ba zai yi nadama ba. Saboda haka dole mutum kafin ya aure ya nemi shawarwari sosai wajen masana addini da kuma ɗabi'u da halayya. Idan aka ce masana addini shine mutum zai nemi malamai su kawo masa wasu hujjoji na shari'a da wasu matakai da ya kamata mutum ya nema ko ya bi kafin ya aure. Sannan ɗabi'u, abin da ya shafi burjai kenan, kamar yadda muke bayani a baya, mutum ya san ya nemi malamai masana burjai su yi masa bayanin halayyar burjinsa da kuma burjin matar da yake so zai aura. To waɗannan su ne nan abubuwan da ake so mutum ya sani da kuma gogayya da harkokin aure, kamar ma'ana wanda suke alƙalai ne ko kuma mutanen da suke sun san wasu lamura akan aure sosai. To bayan haka wannan shine nan abin da ya kamata a bi dole. Sannan abu na gaba shine, abu na huɗu shine dole mai neman aure, ma'ana namiji ko mace, su cire son zuciya idan su ma'ana idan suna neman aure na gari. Duk shari'a bata yarda mutum ya auri matar da ma'ana baya so ba, amma mafi yawan mata na gari ba su fiye kyau da yawa ba. Don haka idan an sami mace mai kyau amma ba ta da tarbiyya, da mai addini da tarbiyya amma tana da ƙarancin kyau, sai ka ga an raba hankalin mai neman aure zuwa gida biyu. Saboda shari'a ta zo ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu: saboda kyawunta na farko, sannan abu na biyu saboda kuɗinta, sannan abu na uku saboda nasabarta, wato ko matsayinta, sannan abu na ƙarshe shine nan addininta. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hore mu ko ya ba mu shawara shine yana ba da shawara a yi riko da wacce tafi kyawu, ma'ana da addini. A wannan hadisi na Bukhari ne, hadisi na 5090, kuma hadisi ne daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne mafi yawan masu neman aure suka fi buƙata ga mace, amma ana son ma'ana ana samun wata ta haɗa dukkan waɗannan siffofi, wata kuma ta sami uku daga ciki, wata kuma ta sami biyu, wata siffa ɗaya kawai take da ita daga cikin waɗannan siffofi. Akwai wacce tafi, ma'ana wacce tafi ita ce nan ta haɗa dukkan waɗannan siffofin: mai kyau, mai kuɗi, mai matsayi, mai addini. Dukkan huɗun tana da su. To kaga za a samu wata kuma tana da addini da kyau, wata tana da matsayi da kuɗi amma babu kyau babu addini. Za ka samu wata mai addini amma babu kuɗi, wasu kuma kyakkyawa ne, ma'ana kyakkyawa ce amma babu tarbiyya da addini. Mace tana da siffofi guda biyu a fili kamar kyau da muni, ko baƙi da fari, ko tsawo da gajarta. Akwai kuma siffofi na ɓoye kamar kirki da haƙuri da tarbiyya da juriya da iya zaman aure. To waɗannan duka alamomi ne nan wanda suke sun ƙunshi shari'a da sauransu. To abin da ya shafi burjai, idan muka ce burjai, kamar yadda muka bayanin mai ake nufi da burji a baya, burjai muna da burjai guda 12, ma'ana wanda suka zo a kuma da halayyansu. A jerin burjanmu da muke da su guda 12 shine akwai Himlu, sannan akwai Sauru, akwai Jauza'u, akwai Surɗan, akwai Usdu, akwai Sumbula, akwai Mizan, akwai Aqrabu, akwai Ƙausu, akwai Jadayu, akwai Dalwu, sannan akwai Hutu. Su ne wannan burjai, jerin burjai daga Himlu zuwa Hutu. Abin da ya fi rinjaye wajen malamai su ne wa'innan guda 12. To wa'innan burjai suna da ma'ana, suna da halaye kuma suna da bambance-bambance sosai. Bambance-bambancen su da halayen su za a samu idan ka ɗauki taurari wanda suke guda 12 nan, daga cikinsu sun kasu kaso huɗu. Cikin kaso huɗun nan su ne nan suka zama wajen ɗabi'a ko halaye guda huɗu da muke da su: nari, hawa'i, ma'i, turabi. Waɗannan guda huɗun sun kasu, ma'ana guda 12n sun kasu kaso biyu, kaso huɗu, afuwan, kaso huɗu. Akwai nari, akwai hawa'i, akwai ma'i, akwai turabi. To a cikin guda 12 nan akwai nari guda uku, sannan akwai hawa'i guda uku, akwai ma'i guda uku, sannan akwai turabi guda uku. Kaga ya kasance idan ka haɗa guda 12 kenan. Wannan su ne nan a bambancin su. Idan ka kalla za ka cewa to a cikin guda 12 nan menene ɗabi'ar su ko ya suke da sauransu. Taurari guda 12 da aka lissafa a baya su ne waɗanda aka yi bayani a farko farawa kamar haka. Nari, taurarin nari suna ɗauke da taurarin, ma'ana burjai kamar haka: Himlu, Usudu, Ƙausu. Wayannan su ne nan nari gabaki ɗayansu. Dukkan mai irin wannan a burjin to nari ne shi, mutum ne nan mai mai halayyar wuta, ma'ana wato mai halayyar zafi, wuta ko zafi. Sannan sai abu na gaba shine turabi. Dukkan turarin da suke, ma'ana burjan da suke turabi, su ne akwai sauro, akwai sumbula, akwai jadayu. To wayannan su ma dukkan mutumin da yake yana cikin waɗannan alamomi, taurarin su zai kasance, ma'ana za su kasance turarinsa guda uku nan. To ya kasance ɗaya daga cikin su ne nan taurari, ma'ana wanda suke ana cin su turabi, masu halayyar ma'ana yamɓu ko a ce ƙasa, kamar yadda aka rubuta su. Sannan akwai hawa'i. Hawa'i su ne yana ɗauke da taurari kamar haka: akwai jauza'u, mizan, akwai dalu. Dukkan mutumin da yake cikin ɗaya daga cikin wannan taurari, ma'ana wannan burjai, su ne taurarin iska mai bugawa, ma'ana iska mai bugawa. Sannan sai na gaba shine na ƙarshe, shine ma'i. Ma'i yana ɗauke da taurari kamar haka: akwai surɗan, akwai aƙarabu, akwai hutu. Waɗannan su ne taurarin ruwa ko burjan ruwa. Kowane burji yana da abokin haɗinsa da suka yi daidai, wanda idan an haɗa su za a ga daidai ko yadda ake so.
To lallai waɗannan su ne abin da ya kamata kowanne ya san burjinsa kafin ya aure. Idan aka haɗa wancan burji da wannan burji, sai ga me ya dace. Mace, ma'ana matar da aka aura, wani burji ce, kai ma wani burji ne. To taka sai a samu maslaha, sai a samu an yi aure yadda ake so, kuma wanda zai ba da albarka sosai insha Allah, da yardar Ubangiji.
To wayannan burjai guda 12 da halayensu duka zaka samu suna iya haɗuwa ta wani lokacin wajen yin aure, wasu kuma ba su haɗuwa, saboda idan aka haɗa wasu to auren zai zama cewa da rikici sosai. To saboda haka insha Allahu za mu bayanin su dalla dalla da yardar Ubangiji da za a fahimta insha Allah. A cikin su akwai wanda suke masoya ne da kuma maƙiya. Akwai wanda idan sun haɗu za su ba da alkhairi, akwai wanda idan sun haɗu za su ba da rikici ne, babu zaman lafiya a cikin auren gabaki ɗaya. Sai kalli idan ka haɗa, ma'ana sai ga misali mu ce idan ka haɗa wuta da ruwa, idan ka haɗa wuta da ruwa, ka ga maƙiya ne nan, ba za su taɓa haɗuwa. Saboda haka idan aka haɗa mace, aka haɗa namiji nari da mace ma'i, to abin zai kasance ana samun matsala sosai. Namiji na cutar matar, zai kasance babu daidaito a tsakaninsu, kuma zai kasance abu ne wanda yake zai ba da saɓani sosai a tsakaninsu, ba za a samu zaman lafiya ba. Saboda haka maƙiyan juna ne, ba za su taɓa zama lafiya ba. Sannan idan ka ɗauki misalin iska da ƙasa, idan ka ɗauki iska da ƙasa ka haɗa su guri guda, za ka ga maƙiya ne nan. Saboda idan ka ma'ana iska ta taso, za ka ga tana ɗaga ma'ana ƙasa ne tana yawo da ita, wato a hawa'i kenan da kuma turabi. Kaga su ma ba za su haɗu ba, su ma ana kiran su maƙiya ne. To amma idan kalli masoya wanda suke guda a cikin wannan ɗabi'u, wanne ne zaka kira su da masoya? Idan ka ɗauki iska da wuta, idan ka ɗauki iska da wuta, zaka samu sun kasance masoya ne na ainihi. Idan ka ɗauki ma'ana wuta, babu yadda za a wuta ta zauna a ce babu iska. Iska ba ma'ana idan ka ɗauki wuta, dole idan ka haɗa ta da iska, ka bata iska tana hura ta, za ta kasance za ga abin ya zama daidai. Kuma masoya ne, suna ƙaunar juna, suna son su haɗu, sai ga sun fitar da abu mai kina mai alkhairi. To wannan shine haɗin da ake so a yi, iska kamar da ruwa, shine hawa'i da kuma nari. Sannan abu na gaba shine nan wanda suke su ma masoya ne za su iya haɗuwa, shine ruwa da ƙasa. Idan kalli ruwa da ƙasa, ma'ana ma'i da kuma turabi, su ma masoyan juna ne sosai. Idan kalli ruwa daga sama, idan ya sako ya zo ƙasa, za ka ga yana fitar da alkhairi sosai, kuma ana samun amfani ta sanadiyar hakan sosai. Idan ka haɗa ƙasa da ruwa ka kwaɓa su guri guda, za ka ga an yi wasu abubuwan amfanuka da yawa sosai ta sanadiyar haka. Saboda haka su ne ake kiran su masoya ne. Idan mutum zai aure, ya kamata ya gane cewa kada ya ƙoƙarin ya haɗa, idan shi nari ne to kada ya nemi macen take ma'i ce. Idan kuma shi ya kasance hawa'i ne, kada ya nemi macen take turabi ce. Sannan idan mutum ya kasance kuma hawa'i ne, to ya kasance ya nemi macen take nari ce. Idan shi ya kasance ma'i ne, ne macen take turabi ce. To insha Allah haka shine za a samu auren an samu zaman lafiya sosai, kuma ya fitar da alkhairi sosai. Amma kada a haɗa kowanne burje da sauransu. Yanzu an ci gaba ko an samu ƙarin ilimi sosai, ba a yin aure da ka irin auren da za a samu ba san mace ba an zo an haɗa ku da sauransu. A'a, yanzu dole akwai matakai da zaka bi na ra'ayinka ne, ka san cewa ya kamata ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, domin samun ingancin abin da kuma falalarsa insha Allah. Wannan shine nan abin da yake a za mu bayani kaɗan daga ciki insha Allah.
A bidiyo mu na gaba insha Allah za mu kawo cikakkun bayanai da misalai da haɗin da ya kamata a yi. Za mu kawo misalan haɗin da ya kamata an aka yi na aure za a samu wasu matsaloli ko za a samu cutarwa. Za mu kawo duka misalan su insha Allah. Wannan shine na abin da ya kamata mu tsaya ko mu yi bayani a nan da yardar Ubangiji insha Allah. Idan gaba insha Allah za mu kawo duka misalai, mu ɗauko misali sunan wanci, mu ɗauko alamun sunaye, mu haɗa sunan mai sunan wanci da sunan wanci, mu ga me zai bayar. Sannan kuma a sani akan a cikin wannan burjai akwai bambanci da mutane wasu ba sa fahimta, shine ko da bayan an yi aure akwai abubuwan da ya kamata a gane. Ko da burjin ku ya zo daidai da abin da ake so, su kansu burjan nan suna da wasu ɗabi'u guda uku: akwai sa'idi, akwai nahisi, akwai kuma muntaziji. Wato akwai sa'idi, ma'ana za ka iya samun a ce misali ga mutum mai halayyar, ma'ana mai halayyar ma'i, za a samu mai sanyi sanyi ne, amma za ka iya samu sa'idi ne, ma'ana mai kyau ne, ko nahisi ne, ko mara kyau ne, ko muntazizi ne. Saboda haka za ka iya samu an samu burjin sun dace, amma kuma an zo an yi auren, an zo an samu saɓani. Saboda haka dole mutum ya nemi masana burjai su gane masu wani irin ma'ana burji ne nasa, kuma ya halayyar burjin yake, shi kanshi burjin mai halayyarsa da kuma ɗabi'arsa. Sannan za a iya gane cewa saboda haka ya samu an samu abu daidai, ma'ana burjin sun dace, amma kuma an zo an yi auren ana samun saɓani. To insha Allah wannan shine abin da yake ƙalubale a bisa wannan. Kuma insha Allah ya kamata a nemi, a yi ƙoƙari a nemi masana burjai su san yin bayanin da su yi ma mutane akan magana aure, saboda za ku yi auren ga hidda alkhairi, amma za ku ringa samun saɓani da sauransu saboda wa'incan ɗabi'u na burjai. Wannan shine nan abin da ya kamata kowa ya sani kuma kowa ya mallaka insha Allah, saboda samun ingancin abin da kuma falalarsa. Domin ba zai yiwu a ce ka zauna ba, ma'ana baka san ɗabi'ar ka ba, kuma ma'ana baka tambaya ba, ka tashi aure ko kana aure, kayi aure ne duka. Insha Allah bidiyo na gaba za mu kawo duka bayanai wanda suke za su yi nuna cewa in kayi auren ne ga burjan ku ya suke, kuma ya za ku yi addu'a domin ci gaba da zaman lafiya cikin abin. Saboda ba zai yiwu a ce ai aure babu alkhairi, ai aure kuma a ce za a rabu da sauransu. Dole addu'a za a yi domin a samu mafitar abin. Kuma in ka kasance ma'ana taurarin ka ko burjanka sun kasance suna da ga masoyiya kana da ita, amma kuma burjanka sun zo ɗaya, amma kuma wajen ɗabi'ar burjan akwai iya ƙalubale za a iya samu a nan gaba, to ta yaya za ka kai addu'a akan abin da sauransu? To sai a ƙura neman masana, za a samu maslaha a bisa wannan insha Allah. Neman masana burjai a san ɗabi'u da kuma halayyar abubuwan da za a taimaki juna insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Har kullum almajiran ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida, kuma abin da muke daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana insha Allah. Har kullum za ku iya samu na nan waya domin ku kira kuma ku magana ta WhatsApp insha Allah domin neman wani ƙarin bayani a 091 69 020915 insha Allah. Za ku iya magana ta WhatsApp ko kuma ku kira insha Allah har kullum. Wannan shine bayani a bisa wannan. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuran mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.